Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin kaɗan daga cikin irin jawaban da shugaban ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi yayin da aka fassara shi cikin harshen Hausa. Za ku ci inda ya taɓo muhimman abubuwa da dama abinda suka shafi ƙasar na Sahel da yankin na AES, Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, da kuma irin ci gaba tare kuma da irin haɗin gwiwa da kuma wasu abubuwa da dama waɗanda suka kamata 'yan ƙasa da su sani. Duk dai za dai ku ji irin jawabin da shugaban ƙasar na Jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi a daidai lokacin da ƙasan ke cika shekaru 66 a matsayin jamhuriya da kuma wasu muhimman batu. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, za mu so don Allah da kuma na sharing na wannan bidiyo domin yan uwa su ma su gani kuma su ji su amfana. Sannan za dai mu so da kuma na comment mu ji irin naku ra'ayoyin. Sannan za mu so don Allah da ku danna mana liking. Sannan za dai mu so idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, kafin kai ga sako muku cikakken jawabin, za mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kaɗan daga cikin jawabin da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ya yi a ranar jiya 17 ga watan 12 shekara ta 2024. A wannan lokaci an yi jawabi ne bisa murna da cikar Nijar da zama jamhuriya, wato celebration ɗin zama jamhuriya na 66, wanda aka yi karo na 66, wanda a ranar yau ne Nijar take cika jamhuriya shekara 66 da suka gabata. Ya yi amfani da wannan damar ya tura saƙonnai da dama masu muhimmanci, inda ya ce da farko zai yi amfani da wannan damar ranar zagayowar samun 'yanci da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yi. Ya yi amfani da damar ya tura saƙonni na musamman ga 'yan ƙasa. Baya da haka ya taɓo wasu muhimman ɓangarori wanda suke nuni da jajircewa da jan wuyanci da ƙoƙarin da dakaru suka yi, inda yake jawabi kamar haka. Tun lokacin da Majalisar Ceton Ƙasa ta ɗauki ragamar mulki a 26 ga watan Juye shekara ta 2023, an sauye-sauye da dama, inda wasu sauye-sauyen an yi su ne don dole, wasu kuma sauye-sauyen an yi su ne domin kawo sauyi. A ɓangare na farko, ƙasar ta fuskanci abubuwa wanda ba a yi zaton su ba, wanda wasu makwabtan ƙasashe aka yi amfani da su, aka yi amfani da damar da suke akwai ta makwabtaka, aka yi ƙoƙarin a sanya ƙasar cikin mawuyacin hali, wanda an yi abubuwa daban-daban kuma an yi su kala-kala, inda an yi ƙoƙari a ga ƙasar ta koma baya ta ɓangaren kawo mata hari da sojoji. Sai dai bisa haɗin kai da soyayya ta gaskiya da gaskiya da kuma son ci gaba da ƙasashe makwabta irin Mali da Burkina Faso da suke ma Nijar, sun ce wannan abin ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ne a bata kansu kafin a taɓa Nijar, ko kuma duk wanda ya taɓa Nijar kamar ya taɓa su ne. Suka ga wannan ba yiwuwa, kuma suka ga wannan al'amari ne wanda idan suka yi shi to za su shi kunya. Suka koma ɓangare ɗaya na ƙaƙaba takunkumai wanda aka so a karya tattalin arziki, a ruguza duk wasu abubuwa wanda ƙasar take takama da su, ta yanda za ta rasa kuɗin shiga. Duk lokacin da ta rasa kuɗin shiga, to dole ne ta tsuguna akan gwiwoyinta, wato ba shakka za a murƙusar da ƙasar, za a sanya ƙasar ta ruguje. Wannan ma dai suka ga bata yi amfani ba, aka yi amfani da wasu hanyoyin hallau, irin hanyoyin kawo har-hare wanda ake ba wasu tsirarin mutane makamai da kuɗaɗe domin su shigo su kawo ta da zaune tsaye a cikin ƙasa, wato su hargitsa ƙasa ta hanyar kawo hare-hare ga wasu sansanoni na sojoji ko kuma wasu wurare na fararen hula inda suke gudanar da mu'amalar su. Wannan ma suka ga bata yi masa amfani ba. Suka ringa shige da fice suna ba wasu ɗaiɗaikun fararen hula na cikin ƙasa kuɗi domin su ga sun yi dindiyuwa, sun tada zaune tsaye a cikin ƙasar. Duk lokacin da suka tada zaune tsaye a cikin ƙasar, to daga wannan lokaci su kuma za su samu damar shigowa cikin ƙasar. Baya da haka, wannan ma suka ga bata yi amfani ba. Duk da haka suke dabin hanyoyi daban-daban daban-daban, idan wannan ta kasa su buɗe wannan, idan wannan tarihi su buɗe wannan. To a wannan lokaci babu abin da zamu ci, zamu gode ma makwabtanmu. Baya da haka sojojinmu masu ɗimbin ƙoƙari wanda suka hana idan su barci, suka hana jikinsu hutawa, za mu gode musu. Baya da haka kuma su kansu 'yan ƙasa wanda suka hana idan su barci, su ma suka tashi suka ce wannan tafiyar na tabbatar da cikakken 'yanci a cikin ƙasa Da su za a yi. Sun fahimci cewa wannan tahiyar ba ta iya sojoji kaɗai ba ce ba. In sojoji kaɗai za su yi tahiyar wannan, to za a ɗauki lokaci ba a samu abin da ake so ba. Amma bisa ƙoƙari da nuna goyon baya da wannan fararen hula masoyan ƙasa suka yi ma wannan gwamnati da CNSP, to cikin ikon Allah an samu sauƙi sosai da sosai, duk abin da suke yi bai yi tasiri ba. Ba shakka wannan ƙasashen na yankin Sahel sun ajiye tarihi na musamman a yankin Sahel, musamman ma yadda suka yi gwagwarmaya domin ƙasashen su. Idan za a diba takardun tarihi, to wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata 'yan yankin Sahel su yi alfahari da shi. Ya faɗi hakan dai ba tare da nuna wai yaban kai ba, ya nuna haka, ya faɗi hakan ne domin ƙara ma 'yan ƙasa ƙwarin gwiwa da kuma 'yan yankin na Sahel baki ɗaya su farka. Musamman abin da ƙasashen ukun nan da suka yi abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma abu ne wanda zai iya ɗaga ƙimar martabar ƙasashen. Baya da haka kuma ya ɗaga ƙimar al'ummomin ƙasashen, haka zalika mutuncinsu da martabarsu ta fito. Ya taɓo ɓangare na mu'amala da ƙasar jamhuriyar Nijar take da wasu ƙasashe. A matsayin Nijar mai cikakken 'yanci, ƙasa ce wadda take da ikon ta mu'amala da duk wasu ƙasashe wanda za su mutunta ƙasarta, za su mutunta ƙasarmu, haka zalika za su mutunta dokokinmu na ƙasa da ƙasa ba tare da cin mutunci ba ko kuma shiga hanji da ƙudindini, wanda za su ba mu damar mu yi mu'amala da duk wanda muke so.
Une cabale bureaucratique organisée
Baya da haka kuma za su mutunta dokokin ƙasarmu, kuma za su mutunta al'ummar ƙasashenmu. Baya da haka kuma za su girmama mu, su ba mu martabar mu a matsayinmu na 'yan adam masu cikakken 'yanci.
la cohésion
Akwai abubuwa da dama wanda aka yi ƙoƙari a ga an hura tsakanin mambobi na gwamnatin CNSP. Wasu daga ciki masu son su ga sun ruguza wannan tafiya ta CNSP su ringa ƙoƙarin hura wuta tsakanin mambobi na gwamnatin CNSP, wanda suke so su kawo hargitsi da rabuwar kai tsakanin gwamnatin gabaki ɗayanta. Sai dai tsantsan haɗin kai da yake akwai tsakaninmu, babu abin da zai sanya mu iya rabuwa, kuma mun fahimci wannan tafiyar. Za mu iya cewa ma aƙalla mun fi duk wasu fararen hula fahimtar duk abubuwan da yake wakana a cikin ƙasar, duba da duk abin da ake yi a gaban idonmu ake yi. Masu ƙulla abubuwan suna ƙullawa ne a gaban idonmu. Baya da haka masu ƙullawa a wajen ƙasar ma suna yi ne a gaban idonmu, tunda halin yanzu duk wasu abubuwan da suke wakana a wajen ƙasashen, ba za mu ce muna da labarin komai ba, amma abu mafi rinjaye muna da masaniya akan duk abin da yake faruwa. Saboda haka babu ta yanda za a kawo hargitsi da rabuwar kai tsakanin mambobin gwamnatin CNSP. Akwai haɗin kai mai ƙarfi. Baya da haka kuma wannan ƙiblar da muka ɗauka wadda 'yan ƙasa suka fahimta, to ba shakka babu zancen dawowa baya, sai dai abin da ya ci gaba. Ko da wani lokaci ci gaba ne za a yi ta samu ba tare da wani waiwaiwa baya ba. Akwai wasu abubuwa da ake shiryawa a ƙarƙashi, wato abubuwan da suka shafi na girka baz-baz na sojoji na wasu ƙasashe wanda ake so daga ƙarƙashin wannan baz-baz militaire ɗin.
Installation de bases militaires dans certains
Su ne za a ringa yin abubuwan da ake so, wato ta nan ne za a ringa shirya abin da ake shiryawa, daga bisani kuma a turo shi cikin ƙasarmu.
et de
Amma wannan ma ba za ta yi tasiri ba, saboda abin da suka yi a farko ba za su taɓa yin makamancin shi ba, kuma cikin iko da yarda na Allah, Allah ya warware duk wani tuggu da suka shirya da makirci domin su ga sun mayar da ƙasar mu baya da al'ummar ƙasar mu. Akwai wasu ƙasashe makusantan ƙasar mu wanda suke yi duk mai yiwuwa domin su ga wannan tafiyar tamu ba ta yiwu ba. Kuma ba don komai ba ne ba, a matsayin su na 'yan adam kuma 'yan Afirka ana amfani da su, wanda ake ba su wasu abubuwa ko kuma ake musu alƙawuran wasu abubuwa wanda za a ba su, wanda za su yi amfani da su a nan gaba, ko kuma wani abu wanda suke amfani da shi a nan yanzu. Shi ne kawai dalilin da ya sanya suke ba da haɗin kai ido rihe ba tare da sun diba makomarsu ba, su kansu su da suke badawa ake amfani da su. Abin da ya kamata wasu ƙasashen wanda suke ba ma wannan mutanen dama su yi abubuwan da suke so. Idan suka diba akwai makamantansu wanda suka yi irin aikin da suka yi a 'yan shekarun baya. To amma a halin yanzu ina alaƙar su take da su da wanda suka ba damar?
Sacrifice
Ya kamata su fahimci cewa wannan mutanen mutane ne wanda ba su da amana. Duk wani abu wanda kuka yi musu ko me kuka ba su, to ba za su taɓa riƙe muku amana ba. Duk lokacin da suka yi da amfani da ku suka samu abin da suke so su samu, to ba shakka idan har ta kama kanku za su juyo ba tare da dibin wani ɗarɗar ba. Kuma ba za su taɓa diba alherin da kuka yi musu a baya ba. Baya da haka kuma duk wani abin da kuke akwai a lokacin da kuka ba su mafaka, to za su yi amfani da damar wannan domin su san abin da kuke akwai, daga baya kuma su zo suna kwasar abin da kuke akwai a cikin ƙasar ku.
citoyens de
Ya Ya kamata masu ba ma mutanen wannan matsuguni ya kamata su san da wannan, wato su san da cewa idan har sun yi abin da suke so ko kuma idan sun ba su sun yi abin da suke so a yanzu, hakan baya nufin su sun tsira a gobe. Saboda haka mutum ya kula ya san abin da yake yi. Baya da haka, su kansu ƙasashen da suke ba da goyon baya a ringa wannan ƙazamin abu a cikin ƙasarsu domin a ga an ruguza ƙasarmu. Wasu daga cikinsu suna baƙin cikin yadda 'yan ƙasashenmu suka tashi a tsaye suka mara mana baya, baya da haka suke nuna soyayyar su ga ƙasa a idanun kowa. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake ba su takaici, amma ba shakka al'ummar ƙasar wannan al'umma ce wadda ba za ta taɓa tsugunnawa ba, a tsaye take dare da rana duk wani abu wanda zai keto ta sararin samaniya ko ta ƙarƙashin ƙasa domin ya keta alfarmar ƙasar wannan. Muna da tabbaci 100% 'yan ƙasar nan za su iya maganin su da kansu, wato da ƙashin kansu, ba tare da wani ya samu wata matsala ba. Wannan ya sanya muke alfahari da al'ummar ƙasar wannan, musamman ma a wannan lokaci, lokacin da wasu ƙasashen suke ta ƙoƙari su gani sun raba kawunan ƙasashe, amma fararen hula su da kansu suke ƙoƙarin su ga sun ƙara haɗa kan 'yan ƙasar wannan. Baya da haka suna ƙoƙarin su ga sun kare duk wani abu wanda zai kawo cikas tsakanin gwamnatin majalisar ceton ƙasa. Wannan abu ne na alfahari, kuma ba shakka mana alfahari da al'ummar ƙasar wannan. Saboda haka za mu yi ta yi bakin rai bakin fama, babu wani abin da zai sanya mu sare ko kuma gwiwar mu ta karaya. Soyayyar ƙasa ita ce abu mai mahimmanci wadda yake akwai a cikin zuciyar 'yan ƙasa, wadda idan akwai ta to mawuyacin abu ne a yi amfani da mutum a ga an ruguza ƙasar shi ko kuma an cuta wani abu na cikin ƙasa ba. Ba shakka an samu ci gaba da sauye-sauye da dama a ɓangarori daban-daban a cikin ƙasar wannan. Akwai abubuwa da dama wanda aka yi wanda wani bai taɓa tunanin za a yi shi ba, musamman ma yadda ake ta samun sauƙi da nasarori akan abubuwan da suka shafi ta'addanci. Wasu daga cikin 'yan ta'addan suna zawa su kawo makamansu, musamman ma wanda suke da sunan nan masu suna 'yan tawaye, wanda su ba harkar ta'addanci ba ce dama ma a gabansu, sun ɗau makami ne domin su je su nuna adawarsu ga gwamnatin. Amma abin farin ciki yadda suka fahimci tafiyar wannan ta wannan gwamnatin, suka fahimci abin da gwamnatin nan ta dosa, su da kansu suke zawa suke cewa sun yarda kuma sun yarda sun gamsu da wannan tafiya, ba shakka za su zo a yi wannan tafiyar tare da su. Kun ga wannan shine babbar manuniya wadda take nuni da cewa 'yan ƙasa wayewar kai da ake da kuma bayyana abubuwan da suke a ɓoye yana da matuƙar amfani. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilin da ya sanya duk lokacin da muka samu dama muke amfani da dama mu ga mun waye kan al'ummarmu, domin waye kai yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da suke kawo farin ciki da zaman lafiya a cikin ƙasa, wanda zaman lafiya da farin ciki a cikin al'umma shine babban makasudin samar da ci gaba. Duk al'ummar da ta samu zaman lafiya da farin ciki to ta samu kaso mafi rinjaye a kasan da ake buƙata gwamnati mai tafiyar da mulki ta samar da shi. Shekara 66 da samun 'yanci ba ƙaramin abu ba ne ba, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Baya da haka kuma abu ne shekaru ne masu matuƙar yawa. Shugabanni da dama wanda suka shuɗe sun yi ayyuka da dama, kuma kowanne ya yi makamancin abin da zai iya. An samu nasarori daban-daban da ci gaba, amma wannan abubuwan da suka samu suna da matuƙar muhimmanci ga gwamnatin ƙasa. Amma duk da haka nan akwai sauran abubuwa wanda bai kamata mu zauna babu su ba. Wannan abubuwa masu muhimmanci su ne a yau muka tashi muka buɗe idonmu muka ce lalle sai mun samo shi domin ƙasar mu. Ƙasashe da dama wanda suke da wani abu ko wanda suke da wasu abubuwa, to dole ne sai sun nemi wasu abubuwa ko kuma sai sun rimtse ido akan ko da za su rasa wasu abubuwan, to za su tashi domin su samu wasu abubuwa. A nan yana nufin cewa ko da za a iya rasa wasu abubuwa, to ba shakka tabbatar da inci shine abu mai muhimmanci, ko da za a iya rasa wasu abubuwa a lokacin da ake yaƙi domin a tabbatar da cikakken inci a cikin ƙasa. Wannan shine maganar da yake nufi da wannan ɓoyayyen kalmar da yi. Abin da muke ƙoƙarin yi a halin yanzu shine muna so mu ga mun ɗora ƙasarmu a wata hanya miƙaƙƙiya wadda babu ta yanda zai yi wasu su zo su sauke mana da ita daga kan wannan hanyar da muka ɗora. Dole ne ya kasance ƙasa tana da makomarta, dole ne ya kasance ƙasa tana da manufarta, ba wai ƙasa tana da makoma ba ne a hannun wasu tsirarin mutane ba, ko wasu mutanen da suna can suna ƙetare suna zamane a bisa abubuwan zama. Daga can suke ma ƙasa tsari, wato daga can suke ma ƙasa hanya suke so su, daga can suke so su ga sun ɗora ta akan abin da suke so. To wannan ba za mu taɓa lamunta da shi ba.
Dole ne mu ɗora ƙasarmu akan hanyar da muke ga ita ce makomarmu kuma ita ce abin da ya fi dacewa da mu. Wannan shine kaɗan daga cikin.
Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin irin jawaban da shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar kuma kazalika shugaban majalisar gwamnatin CNSP wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a daidai lokacin da ƙasan ke cika shekaru 66 a matsayin jamhuriya. Abdurrahman Tchiani dai babban burinsa shine 'yan ƙasa su tabbatar da cewa eh tabbas suna samun 'yanci, ba wai duk shekara a dinga zuwa ana gudanar da murnar 'yanci alhalin kuma 'yan ƙasa suna kwanci ciki da yunwa, suna kwance cikin fargaba, suna kwance cikin tashin hankali. Gwamnatin CNSP babban burinta shine ta ga ya za a ga ta kawo ci gaba, ta kau da makiya, ta raba gari da duk waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar ta. Wanda dai hakan ne dai yasa suka yanke shawaran fita daga cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS kwata-kwata na har abadan abadina, kuma cikin adalci irin na AES. Ku duba fa ku ji irin adalcin da suka yi, duk da sun raba gari da su, amma kuma suka ce cewa sun ba wa kowane ɗan ƙasa da ke cikin ƙasashen yammacin Afirka dama zai iya shiga cikin Nijar ko Mali ko Burkina Faso ba tare da wani biza ko kuma wasu ƙa'idoji ba. Ma'ana dai za a ci gaba da gudanar da harƙalloli ne tare. AES dai suna zargin ECOWAS akan cewa har yanzu dai suna ci gaba ne da biye wa turawan mulkin mallaka, kuma kazalika har yanzu dai kamar Faranshi ita ce dai take ci gaba da ƙara juya ƙungiyar ta ECOWAS. Ƙasashen guda uku dai sun tabbatar da alkawarin juna, duk da ƙasashe ne guda uku kuma kowace ƙasa da shugabanta, amma kuma komai na ƙasan zai zama guda ɗaya. Ma'ana duk wani tsare-tsaren da za a yi a Nijar shine za a yi a Burkina, kuma kazalika shine za a yi a Mali, wanda a halin da ake ciki dai yanzu dai sun dogara kuma sun mai da hankali gurin ganin ya za su samar da kuɗi nasu na kansu na bai ɗaya wanda za su daina amfani da kuɗin na sefa. Sai dai ita ma dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ko CEDEAO, ita ma dai a tattauna wanda ta yi a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, ita ma ta bayyana akan cewa za ta samar da kuɗi nata na bai ɗaya nan da shekara ta 2027, yayin da za ta samar da kuɗi da ya kamata a dinga amfani da shi a yankin ƙasashen yammacin Afirka. A yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ɗin dai bata cire buri akan ƙasashen guda uku ba, domin fa tabbas ficewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga cikin ƙungiyar hakan ba ƙaramin nakasu ba ne, sannan kuma hakan ba ƙaramin babban illa ba ne da yake yi wa ƙungiyar ta ECOWAS, domin wannan ba ƙaramin babban gibi ba ne. Hakan ne ma dai yasa ƙasashen ECOWAS ɗin suka ƙara ware watanni 6 akan cewa AES su yi tunani sosai, su yi shawarwari abubuwan da ya dace domin ganin sun dawo cikin ƙungiyar tasu ta asali wato ECOWAS, domin ci gaba da gudanar da aikin ceton ƙasa kamar yadda aka saba. Sai kuma 'yan ƙasa da dama ne dai suke bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa kada ya iya su sake ko da ko a mafarki ne suke ce za su koma cikin ECOWAS, domin tabbas zama a cikin ECOWAS ba ƙaramin cutuwa ba ne da kuma ƙalubale, domin za su ci gaba ne da karɓan umarni daga ƙasashen ƙetare, su kuma su dinga sanyawa a ciki, wanda hakan kuma zai shafi al'ummar Nijar da Mali da Burkina Faso. Amma yanzu da suka je so koma suka killata kansu suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wato Nijar da Mali da Burkina Faso, ga suna ci gaba da samun nasarori, domin koma 'yan ƙasa kun san cewa tabbas an samu gagarumin ci gaba a yankin na Sahel, musamman ma dai a ƙasar ta Nijar, irin yadda Nijar ɗin ke ci gaba da ƙulla yarjejeniyoyi da ƙasashe da dama, da kuma yadda ƙasashe da dama ke ci gaba da ƙara shigowa cikin ƙasar ta Nijar domin zuba hannun jari da kuma ƙulla tsaro, musamman ma yadda ƙasar ta Rasha da kuma Iran da Turkiyya suka karɓi jamhuriya ta Nijar hannu biyu, da kuma karan kanta ita ƙungiyar ta AES. Raba gari da sojojin Faransa hakan tabbas za mu ce ba ƙaramin nasara ba ne, domin ko yanzu 'yan ƙasa sun tabbatar da irin ci gaba da kuma irin nasarori da ake samu. Sannan kuma 'yan tawaye da suka ɗauki makamai suke yaƙi da gwamnati yanzu sun fara gane gaskiya, sun tabbatar da cewa eh tabbas gwamnatin soji, gwamnatin CNSP su ne dai sojoji da suka zo da niyyar gyara ƙasa, ba wai sun zo ba ne domin tara dukiya da za su mutu su bar 'ya'yansu su mora. A'a, sun zo ne su tara wa ƙasa dukiya wanda koda kuwa ba sa nan a kafa sunanakinsu a jikin tarihi, a dinga ba da labari a lokacin shugaban Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi abubuwa da dama, shine ya kawo ci gaba, shine ya kawo kaza. Haka zalika lokacin Assimi Goita shine yayi kaza, shine yayi kaza. Haka zalika lokacin Ibrahim Traore shine yayi kaza, shine yayi kaza. A dinga ba wa 'yan baya labari, suna yi suna jin daɗi, suna murmushi, suna musu addu'o'i. Wannan dai shine kaɗan daga cikin irin babban fatan Assimi Goita Da kuma Ibrahim Traore da kuma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Wannan su ne dalilan da ya sa suka ƙwace mulki daga hannun fararen hula. Ba wai sun ƙwace ba ne kawai don su dinga yawo suna shula wasu ƙasashe, suna zuwa suna shaƙatawa. A'a, sun karɓi mulki ne kawai saboda sunansu ya shiga cikin kundin tarihi a matsayin gwarazan shugabanni wanda har a tashi duniya ba za a taɓa mantawa da su ba. To kun dai ji kaɗan daga cikin irin burika na Nijar da Mali da Burkina Faso, wato kaɗan daga cikin burin Ibrahim Traore da kuma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da kuma Assimi Goita. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da ya sa su ƙwace mulki. Ba wai sun ƙwace mulki ba domin su tara kansu dukiya da iyalansu, a'a, kawai su sun ƙwace mulki ne saboda su shiga tarihi, yadda idan za a dinga ba waɗanda za su zo nan gaba, a dinga ba su labarin su, su dinga jin daɗi, suna farin ciki, suna musu addu'o'in samun rahamar Ubangiji. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilan da ya sa so ƙwace mulki. Ba wai sun yi ba ne saboda su tara abubuwa, su cutar da al'umma, su azabtar da al'umma, su kuma su mutu su je su girbi abin da za su shuka. A'a, so suke su bautu, su bauta wa 'yan ƙasa, su zama tamkar kamar bayi ne ga 'yan ƙasa, yadda 'yan ƙasa za su ji daɗi kuma 'yan ƙasa su yi alfahari. Su kuma idan suka sha wahala a wannan duniya, in suka mutu ranar gobe kiyama, fatansu da burinsu su ne su samu aljanna. Gaskiya wa'annan shugabanni ne wanda ya kamata a jinjina musu. Dan Allah muna so ku jinjina wa Ibrahim Traore, dan Allah muna so da ku jinjina wa Assimi Goita, dan Allah muna so ku jinjina wa Gwarzo, wato shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Tabbas waɗannan shugabanni guda uku sun cancanci a jinjina musu. Wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, muna jinjinawa shugabanni na AES mazaje ƙwarai da gaske, muna ƙara jinjina musu. Sannan kuma muna taya jamhuriya ta Nijar murnar samun 'yanci na cika shekaru 66 da samun 'yanci a matsayinta na jamhuriya. Kuma a wannan karan ne 'yan ƙasa za su tabbatar da cewa eh, tabbas sun samu 'yanci a matsayinsu na jamhuriya.